Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Siraɗin Rayuwa. Littafin mawallafiya Sumayya Abdulkadir, wanda maman Asma'u da take anguwan Dosa ta aiko mana da shi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Al'amin ke cewa tun da yake ba a taɓa cin masa mutunci irin na yau ba, ba a taɓa yi masa wulaƙanci irin na yau ba, don haka maimakon ya ci gaba da jin sautin da yake ji, ƙira'ar Mahmud Khalil yake bi cikin Suratul Ma'ida, a ran shi kamar yayi zagi. Sai dai daɗin ƙira'ar da yake sauraro na sanyaya masa zuciya, sai ya ce, "Ihsan ɗin me har da za a ɗaga wa mutum hankali akan aurenta? Ita nan har wata mace ce da za a tada haƙarƙari a ɗaga wa mutum murya akan aurenta?" A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Inda sun san a yanzu babu wani gurbi da yake jin zai iya jogana son wata ɗiya mace a zuciyarsa bayan Halima, da ba su yi masa wannan jin ran ba, da ba su yi masa wannan wulaƙancin ba, in ba don ma Hajiya ta tankaɗo ƙeyar shi ba zai zo ne. Ya yi ƙwafa shi ɗaya ya ce, "Allah za su sha mamaki." Daga nan harkokinsa ya wuce, ya duba gine-ginen shi, ya ga yadda ake aiki tukuru cikin fasaha da ƙwarewa irin na Malam Bature. Abin ya burge shi. Haka tsakanin shi da hukumar lafiya komai na tafiya daidai. Ya biya Sahad Store, ya yi wa Halimarsa sayayya masu burgewa, duk na kayan ciye-ciye da lashe-lashe, mayukan gyaran kai, shampo da raya zuwa sauran tarkacen kayan gyaran gashi. Haka ya ciko mata kit da kayan shafa, duk kowanne seti guda kamar wani mai haɗa kayan lefe. Ya san da ƙyar ne za ta yi amfani da su. Ba burinsa kenan ba, illa ya ga ɗan murmushinta mai gigita shi. Haka ya koma kuma cikin wani boutique na kayan kanti ya saya mata riguna da siket zuwa dogayen riguna designers masu ƙarshen tsada. Gabansa baya koɗar na za a iya tambayanta a ina ta samu. Idanuwan shi sun riga sun makance cikin wata iriyar soyayya mai gigitarwa. Tunanin shi ya riga ya gushe, ita kawai yake gani a gabansa. Ya riga ya shirya tunkarar kowa da maganarta, aurenta zai yi da yardan Allah, da son ran wani ko babu bai dame shi ba. A dai kamfaninta kicin ya same ta tana yanka ɗanyen kuɓewa da Hajiya ta ce ta yi wa Daɗi da busasshen kifi da daddare. Yar zulumbuwar rigarta ne ta sha wanki da omo ta yi fes, naɗaɗɗen gashin kanta a cure wuri guda kamar gammu kamar kullum. Duk da wahala da ta tsotse ta ta kuma kwalmaɗewa, amma har yanzu kyakkyawa ce, kullum kuma kamar ana ƙara mata kyau ne. Ya haɗe hannuwan shi bisa ƙirjin shi bayan ya ajiye ledojin da ke hannunsa bisa tebur. Duk wani motsinta a cikin yauƙi na halitta burge shi take yi. Ya ce mata, "Halima," da muryar da yake ɗauke da saƙonni da dama. Babu shakka gangar jiki da ruhinta duka sun amshi saƙon da ke tattare cikin muryan Al'amin, sai ta murmushin da yake son gani ba kuma tare da ta dube shi ba. "Ni fa na gaya maka Al'amin, ba suna na Halima ba, ka daina ce min Halima." Ta ƙasan idanunta ta dube shi, don ita yanzu wata muguwar kunyar shi ne take ji tun maganarsu ta daren jiya. Aminu ya kasa magana, tuni ya bushe a tsaye. Ji yake yi kamar ya goya ta, amma ya yaƙi zuciyarsa da aikata hakan, tun da yake bai taɓa jin wadda ya furta kalmomin nan uku sak Al'amin ya yi mai daɗi ya kuma iya faɗa tamkar ita ba. Sai ya zarma mayafi ɗaya cikin dogayen rigunan da ya saya mata, ya ƙarasa ya nannaɗe mata aka. Har yanzu dai bata dube shi ba. Ta ce masa, "Shukuran," wato na gode. Ya ce, "Yunwa nake ji sosai, tun safe ban ci komai ba. Na fito bikon mata ta ce gashi ba su bani ita ba, ni kuma dan haushi Na ƙi cin abincinsu, don Allah ko kin yi ragowar na rana ki san mun? Bata san da ta tuntsire da dariya ba, yadda ya karya murya ya rausayar da kai, sai ya tuna mata da wani jarumin fim na Amerika. Sai ta girgiza kai ta ce masa, ko ka san wannan jarumin? Bai dai ce mata komai ba, suka koma tattaunawa akan fim ɗin, inda ya lura ita dai tana son fim ɗin ne sosai. Ta ce masa, me yasa suka hana ka matarka? Ya zuba mata wani irin tagumi abin dariya, hannuwansa a kan firiza ya ce mata, oho musu, kin san idan ba addinin ku ɗaya da mutum ba, to sai haƙuri. Da haka ta ja bakin da ta tsuke, ta jawo babban food flask na daɗi ne da ta je ta ɗauko domin wankewa, ta taras ko buɗewa ma ba a yi ba. Niyyarta in an jima ta ci idan Hajiya ba ta nema ba. A nitse ta ɗauki babban plate ta juye abin da ke ciki, farfesun kayan cikin rago ne irin mai sayawun mutum tsinke wannan, tun bai sa a bakinsa ba sai wata farar makaroni a babban food flask. Ta buɗe wani faɗika mutu, wani abincin Larabawa ne a ciki da ake yi da naman kaza, ƙwai da waken gwangwani, ga kuma farfesun kifi. Ta haɗa duk a ƙaton tire ta ɗora mai a kan firiza inda yake jingine a jiki ta ce masa, ko za ka iya cin wannan Al'amin kafin in kammala tuwon dare? Ya dube ta ido cikin ido da idanuwan shi masu kama da an ɗiga musu zaiba saboda sheƙi. Ta kawar da kanta da sauri domin ba ta iya jure kallon nan nasa, sai ta ce masa, ka ci kafin in kammala wannan. Al'amin, ka fiye kallon mutum don Allah. Ya yi murmushi mai fidda sauti ya dubi abincin ya ce mata, yanzu duk ke kika sarrafa wannan Halima? A ina kika san su? Ta yi wani irin juyowa ta dube shi a ranta ko cewa take yi, har ni zaka tambaya abincin Larabawa? Ta ce, Allah ka rage kallo domin haramun ne. Ya sake murmusawa a karo na biyu ya ce mata, idan banda Halima babu mutumin da ya ishe ni kallo. Ta ɗan juya kaɗan ta ce masa, a matar ka fa? Ya ce, Ihsan sunanta. Ta ce, ni ai ba sunanta na ce ka gaya mun ba, cewa ne ita ma haka kake takura mata da kallo. Ya kai lomar farko na makaronin cikin bakinsa, ɗanɗanon girkin da komai ya yi masa daɗi, kamar kunnuwansa za su fita. Ɗanɗanon girkin da komai ya yi masa daɗi, kunnuwarsa har motsi suke yi. Ya ce mata, to wai ke ina gaminki da matata ne, ma'ana kina kishi ne? Ta juye kuɓewar da ta kammala yankawa cikin tafasasshen ruwan miya mai rai da motsi da ta haɗa ta ce, wa ni? Ya ce, eh ke Halima. Akan me kace haka ne? Akan na ga kin damu da ita ne, ita bata ma san ki ba. Ta zo ɓaro baki gaba yadda take ma Faisal in ya bata haushi ta ce masa, na yi zaton sai ana son mutum ake kishinsa. Al'amin ko ya nuna damuwa da shagubanta sai zuba abincin shi yake yi cikin tumbinsa. Santin daɗi na ɗibar kunnuwansa ya ce mata, oho, haka ni ma na ji. Su duka ba su san sanda suka sa dariya ba. Ya ce, zan tafi Nijar yanzun nan, sai wurin jibi zan dawo. Na zo miki sallama ne. Ga kaya, ki yi amfani da su kafin in dawo in gaya wa mutanen gidan nan bukatata na aurenki Halima. Ina fata ko me za a yi miki Halima, za ki kasance a bayana. Ya kafe ta da ido, ta shiru ba tare da ta juyo ba, amma jikinta ya yi sanyi. Ta juya miyar da take yi. Anya za ta iya aure ba da yardan iyayenta ba? Duk da yadda take jin Al'amin a cikin zuciyarta, ruhinta da ƙasusuwa, ɓargo da gangar jikinta gaba ɗaya, ba ta jin za ta iya zartar da wani al'amari ga rayuwarta ba tare da sani ko amincewar waɗannan iyayen nata guda biyu ba. Ina, balle kuma aure ɗungurungun, tukuna ma shi Al'amin waye ne? Ba ta da wani sani a kan shi, ɗabi'a, sana'a, uwa uba asali. Ba ta san komai a kan shi ba, in ban da su makaho ne, haka kawai fa rana ɗaya suka ga juna, guguwar mahaukaciyar su ta fyaɗe kowannensu, duk da ba ta jin ko ɓarawo ne za ta fasa son shi da ƙaunar shi. Amma aure? Sai ta kaɗa harshenta ta ce, idan har daɗi ya amince ba. Ya ce, idan kuma aka samu akasin haka fa? Ta girgiza kai da sauri, ni ma ban amince ba. Ji ya yi ƙirjin shi ya yi wani irin bugawa da ƙarfi, ya haɗiyi wani maƙalallen miyau da ya tokare masa maƙoshi da ƙyar, ya zuƙi iska ya fesar cikin takaici ya ce mata, kenan Baki sona ko Halima? Ta ce sam ba haka ba ne Al'amin. Ya riƙo hannuwanta duka biyun cikin zafin nama a zafafe ya ce mata, to menene? Ta ɗaga idanuwanta ta dube shi, shi ma dubanta yake yi. A ƙagauce ya ce cikin raunanniyar murya, ya ba za ki so farin ciki na ba Halima? Ta yaya zan ce ba na son ka? Illa iyaka ina son duk abin da ɗan adam zai gabatar ya yi ƙoƙari kada ya saurari ra'ayin shi, ya saurari ra'ayin na gaba da shi ne. Kaga kamar shi daɗi ya girma. Akwai wasu al'amura na rayuwa, musamman ma auren da aka gina akan soyayya, wanda mu da muke ƙasa da shi ba mu yi ba. Al'amin duk da cewa magana ta ta farko ta yi masa daɗi, ta kuma wanke shakkun da ke cikin zuciyarsa, amma ya kasa fahimtar ko me take nufi da wannan murɗaɗɗiyar maganan. Bai san san da ya ce mata, shin menene tsakaninki da daɗin gidan nan? A nan ne ta fuskanci shirman da take shirin tafkawa. Da sauri ta ce masa, babu, san babu, illa ɗan zamana tare da su na fahimci cewa shi mutum ne irin sauran mazan jiya masu kaifin tunani da hangen nesa. Ya ce mata, magananniya, kina ganin zaɓen tumun dare za ki yi wa rayuwarki kenan? A haɗa rayuwarki da Aminu ko? Ta ce kash, ana baka kana ƙin amsa, na riga na amince da Al'amin 100%. Ka yi haƙuri a bar maganin sai idan ka dawo ɗin. To, Al'amin ya tafi Niyami da ƙwarin gwiwa da dukkanin goyon baya na zuciyarsa kan amincewa da yarinyar da ko sunanta bai sani ba. 100% zuciyarsa ta amince da ita. Ya lura bayan natsuwa yarinyar mai hankali ce da sanin abin da take yi, uwa uba kyawawan tunani da hangen nesa, tamkar ba ƙaramin yarinyar da bata kai shekaru 20 ba. Hakan nan kawai ba ɗaya take da sauran matan da ya sani ba, wannan ta daban ce. Ta san mutuncin kanta, ta san baiwar da Allah ya yi mata na ‘ya mace mai daraja. Duk ruɗewar da mata ke yi a kan shi a ƙasar Miami ita ba ta yi ba. Don Allah mata, mu dinga jan mutuncinmu a komai. Ya yi duk abin da zai yi a Miami cikin kwanaki 3 rak, ya turo kayan shi ta jirgin ruwa. Ranar da zai dawo ya shiga kasuwa a Yamai don buɗe ido kawai. Babu abin da ya ɗauki hankalin shi irin kayayyakin matansu da ya tabbatar za su yi kyau da Halimar shi, tunda ita ma tana da yanayi da su. Ya ciko akwatuna masu kyau da kayan mata ziryan a Niyami, Maraɗi da Damagaran, da niyyar idan sun yi aure da Halimar shi zai bata ta dinga yi mai kwalliya, yana ganin ta kamar 'yan matan Nijar. Hatta ƙananan kaya da duwatsu a jikinsu ya siya mata, su waɗannan da niyyar su zai bata ne a matsayin tsaraba da zarar ya koma gida. Ya tsaya a wani kantin turare ya siya wa hajiyar shi saiti guda da take amfani da su. A ranar ya sauka a garin Abuja, masu aikin fenti ya tarar suna ta yi a kowane saƙo a gidan. Khalil ke gaya masa wai Anti Saratu ce za ta dawo sati mai zuwa, har ran shi ya ji daɗi, amma sai me? Ya shiga sashin Hajiya domin ya sanar da ita dawowarsa ya kuma ba ta tsarabar da ya kawo mata. Ya ji shi a kulle gam da makulli. Ya ƙwala wa Furƙan kira ya ce, kai, Hajiya ta je unguwa ne? Furƙan ya ce cikin rashin jin daɗi, yaya Al'amin, rabu da hajiyarmu kawai, wallahi tana bin shawarar su Anti Suwaiba ne kawai, suna kai ta ne su baro. Yanzu wai ta koma Kaduna saboda daɗi ya ce da ita maman Intisar ne za ta dawo. Baka ga irin zagin da ta dinga yi wa daɗi ba a gabanmu kuma har mu da muka goya masa baya. Al'amin ya rasa me zai ce. Ba tun yau ba wasu halayya na hajiyar shi ke ba shi kunya da takaici. Yanzu da girmanta a ce ta yi yaji? Ai ba ƙaramin abin kunya ba ne a gare su. Bai taɓa ganin mace mai kishin kishiya irin ta ba, wanda a shekarunta ya isa a ce ta riga ta bari ta kame girmanta, amma ashe wasa sabon girki. Ko zama bai yi ba a lokacin ya zari mota ya nufo Kaduna cikin unguwar Kabala Costin a ainihin gidan kakanninsu na wajen uwa. Tun daga gate mai gadi ya sanar da shi duk gidan babu kowa, sun tafi hutu Dubai har da hajiyar. Ya girgiza kai a daren ya dawo garin Abuja, amma bai koma gidansu ba. Gidansa da daɗi ya ara masa, wanda cikin 'yan kwanakin babu abin da ba a zuba a ciki ba na jin daɗin rayuwa, sai su.
Da suka ƙi zaman gidan, a nan ya kwana. Ya kira hajiyarsa a washe gari yana ba ta haƙuri ta dawo ko don darajarsu, amma sai ta sa masa kuka, wai su da babansu so suke yi su taru su kashe ta. Ya ce amma dai Hajiya, ko za ki Dubai ba yanzu ne ya dace ba, sai a ce baƙin ciki ne ya kore ki, ai kamata ya yi ki bari sai ta riga ta dawo tukuna, duk inda za ki je sai ki tafi. Yaya za a yi mu kashe ki da baƙin cikin mu bayan ke ce wadda ba mu da ya ita a duniyan nan? Ki yi haƙuri ki dawo don Allah. Ta ce in dai ni ce uwarka Aminu, to ba kai babu Saratu ko ta shigo gidan nan, idan har kana son in dawo kuwa. Ya ce ya amince, amma fa in har ta dawo ɗin, banda abin Hajiya, shi ina ma ya zauna a gidan balle ya shiga harkar su, sai ka ce wani lokacin ƙuruciya. Sai dai har ga Allah lallaɓa ta yake yi yadda take so don kar ta zubar da ƙimar ta a idon mutane, tunda kowa ya ji cewa ba ta a gidan ya san me tewa tafiyar, shi kuma ba zai so zubar da mutuncin mahaifiyarsa a idon kowa ba, duk lalacewarta kuwa, duk da cewa ita ɗin halinta sai ita. Ƙarfe 10 na safe ya shirya cikin ɗanyen boyel ɗinsa mai ruwan ganye. Haka motar da ya hau a yau Kia ce lemon green, koren takalmin fata ne a ƙafar shi ƙiran Italy. Dama Al'amin ba dai iya kwalliya mai sanyi ba. Ya yi amfani da farin madubin ido don ado kawai. Ya nufo gidansu cike da nishaɗi. Ya saki kan motar a shahararren titin Atiku Abubakar har ya tadda katafaren gidansu. Yana bin sautin da ke motarsa. Iskar damuna na ƙara armasa masa hantsin tare da gudanar masa da wani baƙon nishaɗi, inda duk ya motsa ƙamshin turaruka ke tashi da yake yawan amfani da shi. Al'amin kenan. Ya duba kicin bai ganta ba, ya leƙa ɗakin da suke kwana, nan ma ba ta nan, ya leƙa ɗakin Dela babu alamarta. Gabansa ne ya mungun faɗuwa, sai ya tsaya a ƙofar kicin ɗin cikin zaƙuwa, riƙe da 'yan makullan shi yana zuba idon ganin inda za ta ɓullo. Zuciyarsa fes take a yau, domin haƙiƙa ta azabtu da rashin ganin Halimarsa tsayin kwanaki 4. Daga can lambun gidan ta ɓullo riƙe da rubɗeɗiyar gora koriya shar, za ta haɗa wa Daɗi lemun gwaiba, sai ta ga baƙon da bata zata ba tsaye ƙofar ofishinta. Ta saki baki ga lala. Daga gani na jin daɗi ne ta ce masa, la Al'amin, saukar yaushe? Idanunsu ke kallon juna tamkar su haɗiye junarsu don so da ƙauna. Ita kanta ta yi kyau a yau domin ta yi wanka kenan, ta sanya ɗaya daga cikin riguna da siket ɗin da ya siyo mata, ta kuma fesa turare. Hakan nan curarren gashinta mai kama da gammo yau ya sha wanki, ya ga mayuka kala-kala da ya shekara bai gani ba, sai sheƙi yake yi cikin sassanyen hantsi na ranar Litinin. Ta yi mai tufka ɗaya ƙwal murtukakken jelar sumar, sai ya zauna a gadon bayanta. A gaskiya ta yi kyau. Ita kanta bata san nishaɗin meye yau ta tashi da shi ba, haka kawai tunda Dela ta ce da ita Hajiya ta yi balaguro zuwa Kaduna, ta tashi ta fesa kwalliya. Ashe rabon za ta ga gwarzo Al'amin ne. Ya buɗe mata hannuwan shi, amma sai ta noƙe ta cilla mai ƙatuwar robar da ke hannunta. Ya miƙa dogon hannunsa ya jawo jelar gashin nata da ƙarfi don zafi. Bata san sanda ta faɗa jikin shi ba, ta yi maza kuma ta ture shi. Dela da ke makale jikin ƙofan ɗakinta tana leƙen su, ta ɗora hannuwanta a ka ta ce na shiga uku ni Dela, kar dai yarinyar nan a ce bata san Aminu ba ne, za a aikata da na sani, ko da yake duk laifin uwarsa ne. Jikinta babu inda baya rawa saboda kaɗuwa. Yau kam ta yi da na sanin sa masu idon da ta yi, da bata gano wa kanta kayan takaici ba. Wai an ce ka bar abin da babu ruwanka izuwa abin da bai shafe ka ba, sa ido sana'ar banza. Sai ta jawo bargo har kanta ta kudindine tana rawar ɗari, ta ce cikin fushi, Aminu ba na so, kada ka sake, wannan haramun ne, idan kuma ka ƙi zan gaya wa matarka ta ja ma kunni. Ya tuntsire da dariya ya ce mata, ita har ta isa? Ta kaɗa kai, har ko ta yi yawa. Ya tura hannun shi a aljihun shi ya ce mata, zo ki ji. Ta harare shi cikin jin haushi ta ce masa, ba a zuwan.
Ya sa wa wani gefe daban ido ya ce mata ba tare da ya ɗauke idonsa da inda yake kallo ba, "Ashe ƙadangaru ma na son ƙafar fararen mata? Dubi yadda yake lasan farar ƙafarki cike da so da ƙauna. Habawa!" Da ta daka wani irin tsalle sai ga ta maƙale a jikin Al'amin tana ihun roƙonsa, "Don Allah cire min shi, don girman Allah." Sai hawaye shar jikinta na kirma. Ya fiddo hannuwan shi daga aljihunsa riƙe da sarƙa, zobe, abin hannu har da na ƙafa na duwar watsun mata irin na Nijar da ya siyo mata. Ya rusuna ya ɗaura mata a ƙafa, ya ɗaura mata a hannu, ya miƙe ya ɗaura mata a wuya, ya ɓula hancinta da wani ɓangalelen abin hancinsu mai kama da awarwaro. Sai da ta feso wasu hawaye don azaba, amma ta yi kyau sosai. Ta bi shi da ida galala, kana hannayenta da ke cikin nashi da jikinsa da ta maƙale. Ta sauke ido ta ga ƙafafunta, wani hawayen ya zubo mata. Ya kai hannu ya shafo hawayen yana murmushi ya ce mata, "Haba Halima, yaya kike min asarar hawaye akan ƙadangare? Ba ƙadangare ba, ko zaki bai isa ya taɓa ki in gani in ƙyale shi ba, sai dai ko ni ko shi. Ina son ki Halima." Ranar 1 ga watan Rabiul Thani Hijiriya, wata 2 bayan dawowarsa, Al'amin da Halimar shi kamar yadda ya nace da kiranta, sai aka so mu shimfiɗa ingantacciyar soyayya mai ban mamaki da ban sha'awa. Barin yanzu da ba su da shamaki, Hajiya kishi ya kore ta, don har kwanaki sun riga sun shura tana Dubai ta ƙi dawowa. Su Khalil tun safe idan sun tafi makaranta sai ƙarfe 6 na yamma suke dawowa, don haka ba su ma san me Al'amin ke yi a gidan ba. Kai ko a mafarki su ba su kawo ya ma san hanyar kicin ɗin gidan ba, to ya ma je ya yi me. Ita kuwa Dela tsoron shi take ji, da ta gan shi za ta soma ɓare-ɓaren jiki, ta gaishe shi ta wuce ta bar su a nan. Tana kakabin abin a zuciyarta ita kaɗai, amma bata ce da yarinyar komai ba. To jama'a masu sauraron mu, ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda wannan soyayya za ta kasance, za ta yi ko ba za ta yi ba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Sumayya Abdulkadir, sai wacce ta aiko mana da littafin Maman Asma'u da take anguwan Dosa. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'ar da ta ɗaukan mai shirin a faifai Jamila Ahmad Mai Damma. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya Rediyo Najeriya Karama FM fatan alkhairi.